Yawa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka saba, ɗan guntun karambani ne. Idan muka diba a ɗan kwanakai 2 ko 3 ko 4, an yi cece kuce bisa kan wa'ansu maganganu wanda Musa Mai Sana'a ya yi a cikin wani fim wanda acting ne. Idan muka diba kwanakin baya, an yi maganganu bisa kan magana da Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi. Da na tsaya ne nazari, ban yi magana ba, nake tunanin to ko da fim ne, ya aka yi Musa Mai Sana'a ya ɗauki wannan saƙo gundari ya aika? Sai mu ce kamar yadda ya gayi ne a cikin wani interview da aka mishi, ban sani ba BBC ne ko ina ne, bai yiwuwa a ce cikin kowace sana'a kowa na kirki ne, kowa nagari ne. Akwai nagari, akwai kuma ɓatacci, su ma kuma Allah ya shirya su. Idan muka diba wannan fim ko kuma wannan saƙo ko wannan magana, ba wai Musa Mai Sana'a ba ne yake ɗaukar ta yana gayanta, a'a, kun dai ji ta daga bakin shi ne. Wannan wani saƙo ne Allah ya hiddo a cikin bakin Musa Mai Sana'a wanda shi gayi ne yayi, amma wannan saƙo daga wajen Allah yake. Gaskiyar wa'ansu abubuwa ne lamari da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suke su ɓatacci ne kuma suna ɓata sunan nagari, Allah ka shirya su, Allah ka daidaita komi, Allah kuma ka sanya wanda suke zubi da mutuncinsu akan abin da bai kai ya kawo ko kuma samu ko ra'ayin duniya. Ya Rabbi, ya Allah, ka shiryar da su. Ita duniya Allah ya tsaga ta ne, duk arzikin da zaka ci ba za ka mutu ba sai ka cinye shi baki ɗaya. Idan na yi karambani ko na shiga abin da bai kallo na, yan uwa, ina roƙon gafara. Ita dai gaskiya ba ruwanta da Nijar ko Najeriya ko Ghana ko Kamaru ko Sudan ko America ko China ko ina ne ko ita dai gaskiya ɗa guda ce. Sannan kuma Kannywood ta mu ce ga baki ɗaya saboda tana da masoya a ko ina a cikin faɗin duniya. Bari in ɗan kora shayi na da karamfani ko yawa, sai in shiru in yi kamar ma ba na nan.